Kaɗa ƙuri'arsu. Muna da tabbaci cewa insha Allahu jam'iyyar APC za ta yi nasara saboda shugabanninta, tun daga kan mai girma gwamna da kanshi ya fita yawon kamfen, saboda an san mahimmancin al'umma, an nemi goyon bayansu kuma ana fatan za su ba da wannan goyon baya. Da kanshi babban kakakin majalisar Najeriya ya fito ya zaga ya yi kamfen, da minista na environment da sauran manyan jigajigan gwamnati. Wannan ya yi nuni ga irin mahimmancin da wa'innan al'umma da jam'iyya ta ba wa wato al'umma masu zaɓe domin neman goyon bayansu. Wannan kuma shi ba neman yana ga kuɗi ne zai sa ya ci zaɓe. Shi yasa aka kama 'ya'yan jam'iyyar PDP a hotel, sun tara kusan sama da miliyan 30, za su je suna tunanin su ba za su nemi ƙuri'a ba, siyan ƙuri'a za su.
Wannan ba zargi ba ne?
A ga shaida, hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta ba da sanarwa, ga kuma hoton kuɗin ma da wannan aka kama da kuɗin. Ina ga tun da yanzu ka fito wataƙila baka duba wayarka ba, amma wannan abu ba zargi ba ne, ga shaida na kuɗi, ga mota, ga wannan aka kama, ba wai ana zargi ba ne. Wannan tabbaci ne. Su kullum jam'iyyar adawa tunaninsu za su yi murɗiya ne.
Yallaɓai, idan mun koma gefe guda, akwai ƙananan hukumomi da suke karkara, musamman Chikun da Soba.
Ranka da baka jin
Wani sa ido za ku yi na cewa an kai kayan aiki a kan lokaci an gudanar da zaɓen?
Amma babu zaɓe a Soba. Akwai dai Chikun, Kajuru, sai a Sabon Gari da Zaria. Ku dai shaidu ne, ga hukumar INEC can za ka iya zuwa ka bincika. Sun riga sun raba kayan aiki ga dukkan mazaɓu. Yanzu kawai jama'a ne ake jira su fito su kaɗa ƙuri'a.
Ranka ya daɗe, me za ka ce game da zargin da ake ma jam'iyya mai mulki cewa ta shirya maguɗi a wannan zaɓen?
Kai dai shaida ne. Idan mutum yana shirya maguɗi ba zai ma fita ya je ya nemi wai ƙuri'ar jama'a ba. Gwamna ba zai fita ya yi rally ya bi kwararo kwararo yana neman jama'a su goyi baya. Akwai ranar Alhamis da aka rufe kamfen, har dare muka tafi Chikun Kajuru ana ruwa, mai girma gwamna da kanshi a nan Zaria, al'ummar Zaria shaida, mai girma shugaban majalisar tarayya ɗan wannan yanki da minista na environment ɗan wannan yanki da kuma sauran jigajigan manya-manyan jami'an gwamnati da speaker na jihar Kaduna da sauran jigajigan jam'iyya da tsohon gwamna Muktar Malairo sun fita sun yi rally. Inda ana shirya maguɗi, me na yin wani rally? Sai kawai a je a zauna a jira kawai a cewa INEC ku rubuta kaza. To amma da yake an san muhimmancin kuma niyyar shine a je a yi wannan abu da za a yi, a nemi, an san jama'a ke yin zaɓen, Allah ke badawa, amma jama'a ne ke kaɗa ƙuri'a, aka fita aka nemi wannan abu. Da za a shirya maguɗi, alaramma, ai ba sai an fita ba. Kawai sai a jira ran zaɓe a rubuta alƙalama a sanar. Wannan zamanin ya wuce na murɗe zaɓe.
Sa me fatan ku?
Fatan mu a yi zaɓen nan cikin lafiya. Babban fatan mu a yi zaɓen nan cikin lafiya. Saboda mulkin ma ba zai yi ba in ba zaman lafiya. Na biyu, fatan mu da burin mu ci zaɓen nan. Kuma in Allah da za mu ci.
Muna godiya.
Yawa.